Na sani. Dan Allah ki yafe mun, dan Allah.
Ba zan taɓa yafe maka ba.
Na roƙe ki. Dan Allah ki yafe. Dan Allah.
Me yake faruwa ne? Abin da ya faru shi ne a ƙauyenmu.
A Malam Cindo.
Na'am.
Na zo maka ne da wata shawara, wata magana muhimmiya da nake so mu tattauna a kai.
To.
Yawwa. Maganan nan kuma akan ‘yarka ne Fati.
To, mai Fati kuma ta yi?
Yanzu fi sabilillahi haka za ka ajiye wannan budurwa gundumemiya a gidanka. Kana musulmi? Ashe ɗakin miji bai fi mata wannan yawo da take yi a dandali ba? Ka yi tunani.
Ka gama?
Na'am.
To Malam Oshe, ni dai na daɗe da sanin tsogon mutanen garin nan. Kuma duk baƙin cikin mutum ba abin da wannan tsogumi zai yi mun. Fati ‘yata ce, sai ta ci karatu, ta yi dogon ilimi mai zurfi, duk baƙin cikin mutum.
To, ai wani hanzari ba gudu ba.
To me kenan?
Idan kuwa ba ta yi karatu mai zurfi ba, to ta jawo maka abin kunya cikin gida. Kaɗa'an ina gaya maka.
To bari in gaya maka, annabi ya ce, mutum in za ka faɗi magana ka faɗi mai kyau, in ba za ka faɗi magana mai kyau ba ka yi shiru da bakinka shi ya fi kyau. Wato ni ne ka zo min da zan samu abin kunya a gidana. To Malam Oshe, dama ba kiran ka dai ba, kai ka zo. To Allah ka taimake ni ka bar min gidana ko? Ban kirawo ka ba.
Haka ne. Amma kuwa idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
To.
Kuma fahimta ta ce ba kai ba.
To, a gurinka ba.
Domin In kunne ya ƙi ji, in kunne ya ƙi ji, to jiki magayi. Saboda ana
To ba sai ka zo ka rufe ni da duka ba.
Ana faɗa muku gaskiya ba ku fahimce ta ba, ba ku san yadda al'amari yake.
Don Allah ka duba ƙaton mutumin nan, ka zo har ƙofar gidana za ka ci min mutunci. To me amfanin ka ma? Fatu! Fati!
Na'am, baba.
Kin gaya min cikon kuɗin makarantar nan 10,000 ne ko?
10,000 ne.
To Fati, ki taimake ni. Kin ga wannan kuɗi gona ta na siya. Dan in ga kin biya min buƙatata, kin cika min burina. Ki yi karatu mai zurfi don ki tafi makaranta, ke ma ki riƙa karantarwa.
Na gode, Abba. Kuma insha Allah ba zan bar ka kunya ba.
Na gode, ki albarka.
Cindo. Cindo.
Cin da fa kika ce?
Na gaya maka cindo, cindo, cindodo, cindoriya, cindo na faɗa. Duk abin da za a mun amin. Kwana da kwanaki ina binka ka bani gudumawan auren yar kanwata ka hana ni, amma yanzu gashi ka zo ka sai da gona ka ba da kuɗin a inda ba zai maka amfani ba, Cindo.
Ye, ke, ni kike gaya wannan magana? Wannan yar ta fi ki muhimmanci a guri na domin 'yata ne.
Ke kuma tun da na auro ki babu abin da kike tsina lamun a gidan nan, sai dai in ci da ke ki mun kashi duk wata ana yashe mun cikin shaddata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni ce abincin mutunci yau a gurin ka. Allah da bai ba da haihuwa ba ya san da zamana.
To ki
Bacin da bai kamata ka zage ni haka ba, ka dinga zagi na haka.
zama ƙaure ma bayan kuka.
Amma Allah da bai ba da haihuwa ba ya san da zamana.
Ki dai ki zama ƙaure ma kayan kuka.
Kawai Allah bai ba da haka ba abun gori daga na tashi na faɗi gaskiya haka rinka kana mun magana kana.
Salamu alaikum. Ina wunin?
Lafiya. Ya makaranta.
Lafiya lau.
Su Fati kenan. Fati yar boko.
Wallahi mamaki na wai a ce yarinya kamar
Kuma ga ta son kowa. Amma kana maganan aurenta sai wannan tsohon ya ce maka makaranta za ta yi. Ko ni a gani na in ma makaranta ne ai ko a gidan mijinta za ta iya yi.
Ku ina ruwan ku? Yasa ce fa, in ma ya ce ta yi boko ina ruwan ku? Allahu akbar. Amma dai ka san duk abin da muka faɗa gaskiya ne, sai dai kawai ka
Amma dai kusan gulma ba da kyau.
Na rasa gane maka. Kana ganin gaskiya amma ko ce iri na kai.
Kuma da ganin garin gaskiya za ta yi daɗin zama.
Haba kai kuwa. Ina daɗin zama a wannan ƙauyen. Haba, banda abinka.
Mu shiga kai sai wani kalle-kalle kake yi.
Ba dole in yi kalla-kalla ba, sabila da ina son ga guraren da za mu ringa zuwa yawo, ku kawai sai ku ringa hantaran mutum. Ni ba na son irin wannan. To mu je mana. Mu je. Ku buɗe.
Fatu? Ne Fatu. Me yasa kike mun wulakanci ne Fatu? Wallahi sai bai soyayyen ki Fatu ko bacci bana iya yi.
Malam lafiya? Shakku. Allah ya kiyaye ne soyayya da jahili.
Fatu?
Yanzu ni ne jahili?
Kai ma ka san ba zan iya soyayya da kai ba, babu arabu babu boko. Ka koma makaranta, dan ba zan iya soyayya da jahili ba.
Yes, guys ba.
Sai ka ringa shigo wa mutane gida ko sallama babu, ka gyara abin da kake.
Wannan Kai kana da problem wallahi.
Wannan ba daidai ba ne.
Shine.
Wallahi ba daidai ba ne. Dole in gaya ma.
Ka san me, Abubakar? Na je na kama yarinyar nan aiki, ta ji plus. Na mata roman baka kuma ta karɓa. Ina gaya maka magana dai ta riga ta ƙare yanzu.
Ka ce dai tarkonka ya kama tsuntsu kenan.
Haba, ka bari kawai.
To ni dai shawarin da zan baka shine ka bi yarinyar nan a hankali, saboda za ta iya zame maka matsala a rayuwa.
Kai da Allah ka manta ni ne ba.
Dai na gaya maka.
Ka rabu da shi, in dai mata ne sai ya mutu ma kafin a haifi wasu.
Wannan yana kana da problem, ana wani taɗi sai kana kawo wani.
Ka rabu da shi wallahi, mata ba za su kare ba.
Ato.
Sai ya mutu ma a haifi wasu.
Dole ne sai kai magana ne.
Ga maganar da muke a kai, sai ya mutu ma wallahi ba a haifi wasu ba.
Salamu alaikum, wai ba tana nan.
Kai, ka je ka ce Fatu ba ta nan. Aiki za ta yi mun. Ka kama hanya ka tafi ko sai na biyo ka da kara. Na za ki yi? Ba za ki mun aikin ba kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jab! Za ki dawo gidan da ki same ni da ke yau a gidan nan. Za ki dawo ki same ni. Ina nan za ki dawo ki same ni yau a gidan nan. Cabɗi! Ban isa ma in faɗa a ji ba a gidan nan. Wai.
Wai yaushe ne za ki zo makwancin namu domin ki gaisa da su Abubakar? Ya kamata a ce kin zo.
Makwancin ku kuma?
Bari. Ko akwai wani abu ne? Idan kina faɗan haka sai ina ganin kamar ko baki yarda da ni ba.
Ba wai yadda
A yanayin kalamanki kamar akwai alamar kin yarda. Menene a makwancin mu domin kin zo kin ga abokaina mun gaisa? Sannu baba.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya ba gajiya.
Amma Fatu babban ƙirjinsa yana da kyau sosai gaskiya.
Allah ko?
Amma kin san me? Farko da na gan shi ba, kawai sai na ji gabana ya faɗi. Allah har na fara tunanin ko zai min magana saboda na ji yadda yake kula da ke.
Da farko mahaifina ya ƙi amincewa da shi ya aure ni baki har sai da ya mishi daɗin baki ya amince da shi.
To, yaro,
Amma
na yadda zan baka Fatu, amma ka san tana makaranta. To idan ta gama karatu zan baka, amma babu abin da nake so a duniya illa Fatu ta yi karatu. Bayan ta yi karatu ta riƙa koyarwa a makaranta. Wannan shine ƙudurina kuma sharaɗina.
wato gaskiya ne baba.
Haka.
Wato na ji daɗin wannan furuci naka, kuma na ji daɗin yadda ka furta min abin da Fatima kake so ta kasance.
Haka.
Ni kaina ba ni da wani buri wanda ya wuce in auri matar da take da ilimi boko sosai. Na amince da wannan sharaɗi naka 100%.
Daidai. To na gode.
Na gode ni ma baba.
Kuma Allah ya maka albarka.
Amin baba. Na gode sosai.
Allah ya maka albarka.
Amin. Na gode sosai.
Madalla, madalla.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Yawwa, huta lafiya.
To sai an jima. Madalla.
A haka Haidar ya yi ta damuna an kai masa ziyara na ƙi amincewa. Ya zo ya takura min har wata rana ya shawo kaina na amince.
Fati, me yasa ne?
Na yi abba zuciya ta ne ita.
Tashin zuciya. Amma ta zo ki mun ba. Har kika zo kina hararwa. Ki ki koma ɗaki.
Ya zai wuce ba.
A kai tsaya mana.
A ya ne to?
Wai kai kana nufin yau ma ba za ka kwana a ƙauyen nan ba?
Haba, kai da ka riga ka sani, ya za in kwana a ƙauyen nan? Haba Alhaji.
Inda za ka yi haƙuri Haidar. Bai fi sauran wata 3 ba bar ƙauyen nan.
Eh, haka ne. Amma gaskiya ba iya kwana a ƙauyen nan ba. Kai ka sani. In shiga zan yi kawai da safe.
Ka je, ka je, yayi da safe.
Kai sai son magana kuma kana magana ba a jin abin da kake faɗi. Dama sai ka ce in je sai da safe ne. Ka ga tafiya ta ma ni. Ni na shiga kawai.
Kai alhamdulillah Allah na gode maka. Dama ina jiran wannan rana ta zo. In an taɓa ka kaɗan ka ce yata ta yi karatu ta zama malamar makaranta, to gashi nan ta zama magajiyar karuwai. Ta zama babar shegu gashi nan dai. Rabo kenan. Wai ka ga rabo?
Ke yanzu ke ki dubi tsabar ido na ki riƙe min rashin kunya irin.
Ni? Rashin kunya na yi ko kuma magana ta gaskiya? Ya haƙuri kaka. Allah ya ci zuciyarka ka gani ni ba ni na karzo mun barataya aka bani. Yauwa amma kuma dariya kan ba fasawa zan ba wallahi tallahi.
Mama na kin ba ni kunya. Ni in je in kashe dukiyata don ki yi karatu mai zurfi, ki raya kanki, ki raya mu. Babata sai kika je kika tattago mana irin wannan bari da haihuwarki, gara barinki. Kuma bari in gaya miki, ya kike kallo na ki nemi wani irin kallo munafuka sai ka ce kyanwa. To bari in gaya miki da kai yanzu da nake miki wannan magana, ba za ki haihu a gidana ba. Ki tafi ki je ki tattago wannan wanda ya miki cikin ki kawo mana shi a ɗaura muku aure nan da kwana 3 ba za ki haihu a wannan gidan ba, ki haihu a can. Munafukar wofi, kin ban kunya. Wani sun fi da kai.
Malam da kenan.
Ina zana sa kaina ba zai ban gurin kwana. Yau na cuta kaina gashi ina zubar ƙwallo.
Malam Sani.
Oh, Sani.
Don Allah Haidar nake nema.
Haidar? Waye Haidar?
A nan gidan yake.
Eh, akwai wasu ƙofa da su suka zauna wani lokaci, to kuma sun riga sun zuba ta lokacin sai.
Sun zuba ta. Kana nufin sun tafi kenan?
Tabbas sun tashi.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Me ya faru biyo Allah?
Wayyo Allah ne.
Ba dai kashula suka miki ba ko?
Wato za ki fito ne ko sai na shigo na fitar da ke? Fito! Kuma bari in gaya miki, Idan kika fita daga nan gidan, kar ki sake dawowa nan gidan har abada. Ko samun labari kika yi na mutu, idan kika zo kan gawa ta Allah ya isa. Kin kalli uwa tafi.
Ina zana sa kaina, ba zai ban gurin kwana.
Za ki tafi ne ko ku sai na zo? Tafi na ce.
A haka na baro ƙauyenmu na zo birni. Babu irin taimakon da ban nema ba, ba wanda ya taimaka min. A haka har na yi ta wahala. Bayan na haihu, na samu aiki a wani restaurant.
Duk saboda in samu in cika wa mahaifina burinsa na in zama malamin makaranta. A haka cikin ikon Allah na samu aikin koyarwa a makarantar firamare.
Sannan ku. Ki kuma ya kaki na asibitin?
Doctor, don Allah na san ban kyauta ba, amma don Allah ina 'yata take?
Wace yar da ake kuma? Jariran da ki gudu kika batta a lokacin da take matuƙar buƙatar ki? Gaskiya kin cika muguwar uwa. Babu yadda za ta so ki zama uwarta.
Na ji na amince, amma don Allah doctor ka taimaka ka faɗa min inda jaririyata take in har tana raye. Don Allah. Abin da ya sa na gudu na bar ta shi ne idan ta girma ta tambaye ni waye mahaifinta, ban san wa zan ce mata ba. Amma yanzu tunda na san cewa wannan azzalumin shine mahaifinta.
Wannan shine mahaifin yarkin?
Ƙwarai kuwa shi ne. Don Allah ‘yata ta mutu ko tana raye?
Tabbas, yarki tana raye. Tabɗija. Wannan shine an yanka ta tashi. Yarki tana hannun wannan.
Likita, wai me kake faɗa ne wai?
Tabbas Alhaji Ahmad. Yarka Firdausi ita ce yar da wannan mata ta haifa ta tafi ta barta.
Ban gane ba Ahmad, wata ‘yar yake nufi?
Rahma, ki yi haƙuri, akwai wani al'amari da na ɓoye miki wanda ban so in sanar da ke ba. To amma yau ya zama dole, ya zama lalle in sanar da ke abin da ya faru a baya.
Abin da sa na ce ka shigo kai ɗaya ka bar ma iyalinka a waje saboda ina da albishir guda biyu da zan maka. Na farko na farin ciki, na biyun kuma saɓanin haka. Kamar yadda na gaya maka, na farko matarka tana da ɗauke da ciki har tsawon wata 3.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai sakamakon binciken da muka gudanar ya nuna mana cewa bayan wannan ciki din akwai yiwuwar ba za ta sake samun wani cikin ba. So wannan shine saƙonni biyu da nake so na sanar da kai.
Rahama, ki haƙuri. Firdausi ba ke ce kika haife ta ba.
Wai Ahmad, me kake nufi ne? Ta yaya zan ɗauki cikin yarinya na tsawon wata 9 sannan na yi naƙudar in haife ta, ka ce min ba ni na haife ta ba? Kai,
Impossible.
Tabbas ke ce uwarta, amma ba ke ce kika haife ta ba.
Alamat, matanka ta sauka lafiya.
Alhamdulillah.
Ta samu ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Amma sai dai ɗan bai zo da rai ba. Malam Ahmad, ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin likita, babu wata 'yar dabara da za a yi?
To gaskiya for now gaskiya babu.
Wai ina nufin likita, ko da 'yar dabaran kunnan dai ta likitoci inda da hali.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dakta, matan da aka kawo ɗazun ɗin nan ta gudu ta bar jariri.
Ta gudu kuma?
Ta gudu.
To je na zuwa. Subhanallah.
Likita.
Na'am.
Tunda Allah ya sa ita wannan da ta haihun ta gudu ta bar jariri ne, ni idan da son samu ne da ni a bani jaririn zan riƙe. Ma duk wani ma rubutu ne ma sai mu yi rubutu, ni a bani jaririn.
To, kasan gaskiya ba wai wani abu ba, ba ma irin waɗannan abubuwa ɗin saboda abubuwan da zai je ya dawo wanda ba za mu so ba. Amma idan za mu zauna da kai mu fahimci juna, ka yi mana rubutu a ajiye a cikin asibitin nan, saboda ko da iyayen yarinyar nan za su dawo daga baya mu neme ka, to shikenan ba wani abu.
Ba damuwa, in dai suka dawo ni zan bayar. Kuma da Allah likita zan so abin ya zamto sirri ne tsakanin da kai, bana so ko matata ma ta sani.
To shikenan ba wani abu insha Allah.
To kun ji yarjejeniyar da muka yi kenan da likita akan idan uwar ta dawo zan mayar mata da 'yarta.
Duniya budurwar wawa, tunaninka yayi gushewa, zalunci kake shukawa, babu tausayi. Waiwaye a dan tafiya, za ka hangi baya in ka juya, bar sauri kaɗan tsaya, ka yi nazari.
Gaskiya an cutar da ke, amma don Allah ki yi haƙuri. Sa'annan zan roki wata alfarma. Tunda shi Haidar Allah ya masa rasuwa, zan so ki auren mijina.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda idan na miki haka ban miki adalci ba. In dai zancen Firdausi ce, na bar muku ita har abada.
Ni na amince kuma har cikin zuciyata.
Idan ke kika amince ya aure ni, shi ya amince ya auri fasika wanda mahaifinta ya tsine mata.
Ki an bugo tambari.
Na amince. Zan aure ki.
Sanadin uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu. Daure ki yi haƙuri, gare ki an bugo tambari, jarabawa ta zama haɗari.
To alhamdulillah. Wato
Na'am Abba.
Na san na riga na ɓata miki rai, amma lokacin da raina ya ɓaci na kore ki daga gidan nan, ni kaina ban ji daɗi ba. Kuma ban san inda kika tafi ba ne. Da na san inda kika tafi da na bi ki har can. Na je na dawo da ke. Amma yanzu tun da Allah ya dawo da ke, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Na gode, na ji daɗi da na ganki. Yanzu na yafe miki, na kuma ƙara yafe miki. Komai ya shige a cikin zuciyata.
Na gode sosai Abba. Sannan kuma Abba na cika maka burinka da kake so. Yanzu haka Abba na zama malamar makaranta ina koyarwa yara. Abba ka daina kuka.
Kin san daɗi yakan sa mutum kuka, wahala takan sa mutum kuka, amma ni kukan na da daɗi. Allah dai ya ƙara miki albarka. Kin cika min buri na, dama fafutukar da nake yi ki yi karatu ko wannan ne. Gashi yanzu kin yi karatu kuma kina gaya min cewa inda kike kina koyarwa. Allah ya ƙara miki albarka.
Bayan haka Abba na samu mijin aure. Sannan zai zo ya gaishe ka.
Fatan kuka bai ƙare ba. Allah ya miki albarka. Idan kin koma duk yadda za a yi ku zo tare da ke da mijin naki in gan shi, shi ma sa masa albarka.
To shi kenan Abba. Abba ga wannan kaya ne na kawo maka.
Wato? Kai.
Allah ya kare miki albarka.